Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kimanin kwanaki 3 da suka wuce na yi wani bidiyo wanda a ciki nake jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren ƙungiyar Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnatin tarayya cewa lalle a yi duk mai yiwuwa domin a tabbatar da cewa ta'addancin wannan ƙungiya bai dawo kamar yadda yake a baya ba. To kuma sai na ga da yawa daga cikinku sun yi tsokaci a kan wannan bidiyo. Sannan sai na ga ɗaya daga cikin tsokacin da aka yi yana buƙatar ansa. Domin kuwa ba da ansar wannan tsokaci zai bani dama in yi ƙarin bayani akan barazanar da ake magana da kuma dalilai guda uku manya-manya da suka sa wannan barazana take neman dawowa da yadda za a magance wannan dalilai domin a murƙushe Boko Haram baki ɗaya insha Allah. Tsokacin da nake magana shine wata da'awa da na ga waɗansu tsiraru sun yi, 'yan ƙalilan daga cikin waɗanda suka yi magana suna cewa ai wannan barazana ko kuma dawowar wannan barazana tana gaskatawa ko kuma tana tabbatar da maganar da Janar Abdurrahman Tiyani ya yi watannin da suka gabata, wanda wannan magana ba haka take ba. Da wannan barazana da muke magana da maganar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi kwata-kwata ba su da alaƙa da juna, sun yi hannun riga. Da'awar da ya yi ta yi gabas, ita kuma wannan magana da muke barazanar da muke magana ta yi yamma. Domin kuwa da'awar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi da'awa ce ayyananniya, abin da ake kira specific allegation, cewa ya yi ƙasar Faransa ta ba wa 'yan Boko Haram makaman harbo jiragen sama. Kaga kenan da a ce a watanni 2 ko 3 nan da ya yi wannan maganan sai muka ga 'yan Boko Haram suna ta kakkaɓo jiragen sama, suna ta harbo jiragen saman Najeriya, sun harbo guda 10 ko guda 7 ko 8 ko ma 5. To da sai mu dawo nan mu ce a lalle maganarsa ta tabbata, ya kamata a bincike ta a ɗau matakai a kai. Amma ba abin da yake faruwa yanzu ba. Maganar da muke a yanzu hare-hare ne da ake kaiwa a kan sansanonin sojojin Najeriya da na haɗin gwiwa da kuma hare-hare a kan garuruwa da ƙauyuka a jihar Borno da kuma wani ɓangare na arewacin jihar Yobe. Kuma hare-haren nan ba da makaman harbo jiragen sama ake kai su ba, a'a, da bindigogin da Boko Haram suka saba kai hare-hare ake kai su. Kuma shugaba Abdurrahman Tiyani ba cewa yayi Faransa ta ba wa 'yan Boko.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Yanzu na ci karo da wannan bidiyon na Bulama Bukarti a inda ya dawo yake ganin kamar zai iya wasa da hankalin mutane. Inda yake cewa da wadda General Abdurrahman Tiani ya yi daban take da shi maganan da ya yi da kuma abubuwan da ake na ana aikatawa, har-haren da ake aikatawa. Sai dai duk yadda ka kai ga munafuci, to za ka faɗo a cikin tarkon Allah. A lokacin da shugaba ya ce waɗannan mutane har bindigogi an ba su na kakkaɓo jirage, ai ba ku je ku kai bincike ba. Sannan kai baka san wani abu ba, wani planning da ake yi a cikin soji, wanda wata ɓanna da ake ganin za ta iya hitowa idan aka faɗe ta, sai ya zamanto shi wanda yake ɗauke da ita ya janye daga wannan abubuwa, sai ya sake ma abun da ya tashi kama. To abun da yake wakana kenan a zancen da kake nan kana yi. To sai dai da yake kullum ku kuna son ku ja hankalin mutane matasa, ku wautar da su, kamar ku kaɗai ne mutanen da kuke iya kuka san abun da ake yi a cikin ƙasashe, ku kaɗai ne kuke iya fassarawa, kuke iya hangowa waɗansu abubuwa. Shi yasa idan ka samu ɗan boko wanda ya nisa, to akwai matsala idan bai jin tsoron Allah. Ni idan yanzu na ce zan yi kaza wanda an san abun nan tashi hankali ne, sai wani ya tona mai asiri akai ya ce kuma ga irin ta'addancin da nake nan nake shiryawa kenan, da an ga wannan ta'addanci ni ne. To kuma ba zan iya komawa baya ba, dole sai na yi wani abu saboda abun da nake buƙata yana da alaƙa da wannan abubuwan da wannan ta'addancin. Sai in sake wannan ta'addancin na salo, sai ya koma wata kama, sai a ci gaba da yi. Cewar shugaban ƙasa, me yasa kuke munafutar mutane? Cewar da shugaban ƙasa ya yi suna da bindigogi waɗanda suke iya kakkaɓo jirage.
Shin ka san wata irin bindiga ke iya kakkaɓo jirgi? Wace altitude ta sama ake iya samun jirgi a kakkaɓo shi? Shi jirgi ƙaddara ce, abu ne wanda an riga an ka yi, wanda da metal inda aka yi shi mahi yawa a jikin shi da ake lulluɓe shi da aluminium ake yin sa. A nan muna son mu tabbatar ma cewa da AK-47 gare ka ya zamanto bai da wata altitude mai nisa kana ganin sa, za ka iya kakkaɓo shi da ita. Sa'annan zancen da ya yi har yanzu watanni 3 da suka wuce Tinubu bai fito ya karyata ba. Kuma ta tabbata hare-haren ba kaɗai ba a cikin waɗannan jihohin Yobe ake yin su. Ka je yankin Sokoto ka gani. Wajen da muka haɗa iyaka da su daga wani gari namu da ake ce ma Gaya, irin su Gesheme, irin su Karakara. Waɗannan Lakurawan da aka ɗauka waɗanda suka shiga cikin Najeriya, dama ai tun kwanakin bayan mun ta gai a live na TikTok na Tusfulli Niger, wanda muka ce ku zo mun gayyace ku yi magana da ku, kuka kasa shigowa. A matsayin ku na cewa ku matasa ne waɗanda kun yi karatu kun yi kaza, amma kun manta da ba ku kaɗai ba ne kuka yi karatu. Har a ɗauko ɗan jarida ya zaka yana cewa wai chat media ne aka yi. Ɗan jarida yana iya buɗe bakin shi ya ce an yi chat media, yana tsammani ya yi sanin ko me yake ce ma jarida. A ƙa'ida ta jarida, ko labari da magana da za ta fito a bakinsa, ya kamata a ce sai ya tsaya ya yi bincike, bayan ya ƙare akwai waɗanda za su zamna a teburi a tabbatar da abin da aka rubuta. Shi yasa ake cewa idan kaga jarida ta yi wani abu wanda ba na daidai ba, to dama ta san da ba daidai ba ne ta yi. Mutanen da gare mu waɗanda suka yi karatu irin waɗanda kuka yi, da mu ɗin kun yi mu hankali ne. Bari zancen hare-haren cikin wannan jiha ta Sokoto waɗanda ake shigowa cikin Nijar. Ai abun da aka dama. Dama mu mun san da target ɗin shine wannan bututun mai fitowa daga Difa ya je Benin. To amma dole sai an samu waɗansu mutane a cikin wannan jiha ta Sokoto waɗanda aka gallaza ma aka aika su lahira, saboda ya zama to rikicin ya ɗauki wani salo na cewa a cikin ƙasashe biyu ake yin sa ko ƙasashe uku. Bayan wannan garuruwan da ka zana su Yobe da Adama, a yanzu haka a cikin Borno akwai wannan matsala ko babu? Akwai wannan matsala ta Boko Haram ko babu? Kafin mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya yi magana, wannan abubuwa su rage ko ba su rage ba? Cewa sozawan Faransa suna nan gaskiya ne ko ƙarya ne? Kana son ka wutar da hankalin mutane, ga general ɗin ku ya hito ya yi magana a inda ma sozawan na Faransa ga su suka zo. A adadin mutanen mun ba da inda yake waɗin cewa na Benin ga mutum nawa suka zo, sauran mutum kaza, na Togo ma sun zo wajen mutum 100. Ka je ka yi hira da general ɗin na soji. In ya so sai ka karyatar da abin da muke gai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya. Mun ga wannan munafuki wanda kwanan baya na ga bidiyo dangane da Boko Haram za ta komo cikin yanki na jihar Borno da yankuna na arewacin Najeriya. To ban maida mai saboda na san da yana soke burutsun shi ne. Amma da ya hito yi ma shugaban ƙasar mu ƙarya da cewa ga yanda shugaban ƙasar mai kwaɗi mai daraja Abdurrahman Tchiani. To shi yasa zan iza sako bisa ga wannan da yake shi ba ƙasar shi a gaba gare shi ba, ba 'yan arewacin Najeriya a gaba gare shi ba, yana da sauran, yana da munafuci, kuma irin munafucin da shike yi da sauran da shike yi, Allah ne ya ɓatar da shi saboda ya riga ya ɓace, kuma sauran shi ne ya halakar da Fir'auna da Hamana. To yana da shiffofi irin na munafuci, yana da shiffofi irin na Fir'auna, yana da shiffofi irin na Hamana. Wane ne wannan mutumi? Shine Bulama Bukarti.
Ku saurari bayanan shugaban ƙasarmu mai daraja Abdurrahman Tchiani, ku ji ya ne Abdurrahman Tchiani ya faɗi tun wannan lokaci, amma ya to ya canza magana, ya to yana ƙaryace-ƙaryacen shi. ‘Yan uwana ‘yan Nijar da ‘yan arewacin Najeriya masu son gaskiya, ku yi fartaje wannan bidiyo ya zo ko ta ina, ku gane Bulama Bukarti yana cikin 'yan ta'addan Najeriya. Idan kuna da 'yan ta'adda, to wannan Bulama Bukarti ba lauya ne ba, ɗan ta'adda ne, kuma ba mutunan ƙwarai ne ba, kuma bayya son ci gaban arewa saboda bayya son gaskiya. Mai son rai kuma batacce ne. Fatanmu Allah ya shiryar da kai ka gane gaskiya. Ku saurari babanmu General Darme Abdurrahman Tchiani da gaskiyar shi da sha Allah, kainuwa da sha Allah. Allah ya kare mu da shugaban ƙasarmu mai albarka, ɗan baiwa wanda duk abin da ya faɗi sai ya tabbata. Wannan zaɓin Allah ne. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Bulama Bukarti, ka yi kumya, kuma insha Allahu kaɗan ne ka gani, bi iznillahi ka tabbata cikin makumyata, kuma insha Allah kumya ba za ta ƙare maka ba in Allah ya raida. Ina mana fata alheri, yan uwa.
Najeriya da kake jin suna musu cikin Borno, akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su Wuri Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi, babu inda ban sani ba.
wuri.
Mutane sun yi bincike, sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurna. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008, mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurnawa, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun ka yi ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da baga ka san Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri, hanya ce zuwa ka je Monguno, daga Monguno sai ka je har can Baga wannan. To Bagan nan duk kewaye, in ka wuce sai ka je iyaka Chadi. Duk wajen nan sun ɗoki 'yan ƙasa su 'yan Faransa, kuma sane da shugabannin Najeriya sun sa su cikin wannan hali. Gungu babban kamfani sun kai wannan wuri sai sun ka bashi suna Canada. Suna nan ciki. Don ku duk sun sani, babu wanda bai sani. Ghana ban sani ba, amma tabbata bisa kai ga tsarin da sun kai daga tsibirin mission de défense za a kai shi détachement de liaison interarmée, kuma waɗancan ƙasashen duk da na gaya ma tabbata ne. Amma ban cewa bandan Najeriya da Benin, sauran ƙasashe sun sani ba su sani, Allahumma alam. Amma shi da Allah ba a zalumin sarki ba ne. Najeriya da Benin sun sani, waɗancan sun sani ba su sani, Allahumma alam. Amma kaji bayanin da zan iya ba da bisa kai ga wannan sabon tsarin da sun ka hito da shi, wanda shi Macron ya ba Jean-Marie Bockel, shi ma Jean-Marie Bockel ya ba David Pawlowski da Paul Menon Berthier. Su ma na san sun ɗauki shawara janarori da manya-manyan soja, duk wanda ke iya ba su Abin ga shawara.
shawara.
Tunda kun ga ai general inda ya hito ya ce nan da shekara 10 ya kamata su ƙetaro teku su zo su yi muna mulkin mallaka. To insha Allahu tekun nan sai sun noke ciki.
Insha Allah.
Ba su isa wagga gaba.
Insha Allah. Bisa dukkan waɗannan bayanai, mai girma shugaban ƙasa, mun fahimci cewa dai duk inda an ka ce Faransa ta sa ƙafa, to ta'addanci yana tsira a wurin. Kuma duk da wannan ganewar da muka yi da ma sauran ƙasashe waɗanda suke makwabta gare mu sun gane da haka, sai muka ji har yanzu ƙungiyar sai yawo ita bata fahimta ba ne ko menene, har tana neman ma wai mu sake dawowa cikin ta bayan mun yi rabuwar har abada da ita. Wani bayani gare ku akan haka?
To, ka san shi akwai shi rubuta cikin Kur'ani. An ka ce aya ce ta Allah, wanda Allah ya ɓadda
ba wanda isa ya shirya,
ba wanda ya isa ya sa shi bisa hanya.
Kwarai.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.